السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتبعه واتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da rahamarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a jaddada ka ji daɗi, a sake tisa ka ji daɗi, to sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Gashi Annabi kullum sabo ne shi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, muna tattaunawa akan tarihinmu na Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaƙuba. ‘Yan uwa, idan ba su manta ba, mun karanto wato shimfiɗa ta farko a cikin ƙissar Annabi Yusufa, wanda muka ji yadda aka haifi Annabi Yaƙuba, da yadda ya aure, da yadda aka haifi su Annabi Yusufa da shauran ‘yan uwansa baki ɗaya. Sannan mun ji siffofin Annabi Yusufa, wannan duk an yi su ne wato alat takasir, a taƙaice kenan. To yanzu insha Allah za mu kutsa mu shiga cikin tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, ɗa ne ga Annabi Yaƙuba, kuma yana da ‘yan uwa su 10. Shi Annabi Yusufa shi ne na 11, sai ɗan uwansa Bunyaminu na 12. To wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsuro da wata bishiya a da'irar tsakar gidan Annabi Yaƙuba. Wannan bishiya da Allah ya tsiro da ita, sai ya zama da cewar duk ɗan da aka haifa a gidan Annabi Yaƙuba, ɗan Annabi Yaƙuba, sai wani reshe guda ɗaya sai ya fito a jikin wannan bishiya. Idan ɗan nan ya girma ya kai munzalinsa, wato sai Annabi Yaƙuba sai ya karyi wannan reshen bishiyar, sai ya bawa wannan ɗan nasa. To haka ga gurbin, ko in ce ga alamar reshen, sannan kuma ga ainihin sandar a hannun ɗan Annabi Yaƙuba. To wannan ta sa ‘ya'yan Annabi Yaƙuba su 10 kowanne yana da sandarsa wacce aka ciro masa daga jikin wannan bishiya da Allah ya tsiro da ita a da'irar tsakar gidan Annabi Yaƙuba. To wannan ta sa Annabi Yusufa da aka haife shi, sai wannan reshe bai fito ba, har Annabi Yusufa ya ɗan tasa, sai ya zo ya samu mahaifinsa, ya ce, "Ya baba, Haƙiƙa ‘yan uwana kowanne yana da wata sanda wanda aka cira daga cikin wannan bishiyar aka bashi, amma ni sai dai nawa reshen bai tsiro daga cikin wannan bishiya ba. Ya baba, ka roƙi Ubangiji, ni ya bani wata sanda daga aljanna. Annabi Yaquba ya ce gaskiya ne. Ai Annabi Yaquba sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ka ba wa ɗana Yusufa wata sanda daga aljanna. Ai sai ga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril yana zuwa ga Annabi Yaquba, sai ya sauka da wata sanda ta zubarjadin koriya, ya ce, ya Yaquba, ga wannan sanda ka ba wa ɗanka Yusufa. Ai Annabi Yaquba ya karɓi wannan sanda ya ba wa Annabi Yusufa. Annabi Yusufa shi ma sai ya riƙi sanda wacce zai dinga shigowa cikin ‘yan uwansa, kamar yadda kowa yake da sanda, shi ma ga tasa ta alfahari. To wannan ta sa Annabi Yusufa a kwana a tashi, yana ɗan shekara 7 da haihuwa, Annabi Yusufa sai ya yi wani mafarki. Mafarkin da ya yi, sai mafarki wato ƙasa ta dare, an ɗauki sandarsa shi Yusufa an dasa ta a cikin wannan inda ƙasar ta dare. Sai ya ga an ɗauko sauran sandunan ‘yan uwansa, su ma an zo an daddasa su a gefen tasa sandar. Ai Annabi Yusufa kawai sai ya ga shi tasa sandar ta yi tsayi, bayan ta yi tsayi ta fitar da wasu rassa, sannan ta yi ganye, ta yi ‘ya'ya, ta rangazo. Amma shauran sandunan ‘yan uwansa baki ɗaya ba su ƙara tsayi ba, ba su ganye ba, ba su ‘ya'ya ba. Ai Annabi Yusufa yana cika da mamakin yadda sandarsa ta zama. Ai sai ya ga wata irin iska mai ƙarfi ta taso a mafarkinsa shi Annabi Yusufa. Sai ya ga ta zo ta ɗebi sandunan shauran ‘yan uwansa baki ɗaya, sai ya ga ta watsa su izuwa wani kogi. Annabi Yusufa sai ya farka. Yana farkawa sai ya samu mahaifinsa Annabi Yaquba, ya ce, ya baba, kaji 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 farfarkin da na yi jiya da daddare. Ai wannan labarin fassarar mafarkin Annabi Yusufa sai ya isa izuwa ga ‘yan uwansa. Ai sai suka ce, to me kuka fahimta da wannan mafarkin na Yusufa? Sai ɗayansu ya ce, ni ina ganin Yusufa nan gaba zai iya bujurowa ya zo ya ce shi shugabanmu ne, mu kuma bayinsa ne. Wannan ta sa sai hassadar Annabi Yusufa sai ta ɗamfari a zukatan ‘yan uwansa. Daman Allah ya gaya wa Annabi Adam, wannan ɗanka ne, amma shi abin yi wa hassada ne dangane da abubuwan da na bashi na baye-baye. To wannan ta sa Annabi Yusufa yana ɗan shekara 7 ya yi wannan mafarki. Da Annabi Yusufa ya kai kimanin shekara 12, Annabi Yusufa sai ya sake wani mafarki. Daman Annabi Yusufa kullum yana ɗamfare tare da mahaifinsa Annabi Yaquba, su ci abinci tare, su je unguwa tare, su kwanta tare, su tashi tare. Duk ma'amalar da Annabi Yaquba zai, to Annabi Yusufa yana manne tare da shi. Wannan ta sa Annabi Yusufa yana wannan mafarki, mafarkin ai sai ya firgita, ya ba shi tsoro shi Annabi Yusufa. Ai sai ya farka a firgice. Yana farkawa, Annabi Yaquba sai ya fahimci to ɗan nan nasa Yusufa ya yi wani mafarki ya ba shi tsoro. Ai Annabi Yaquba sai ya rungumi ɗansa Annabi Yusufa a nan ƙirjinsa shi Annabi Yaquba. Bayan ya rungume shi, sannan ya tsotsi nan tsakanin idanuwan ɗansa Annabi Yusufa. Sai ce, ya ɗana, menene yake faruwa tare da kai? Sai ce, baba, na yi wani mafarki. Sai Annabi Yaquba ya ce, ya ɗana Yusufa, Ai duk abin da ka gani a cikin baccinka alkhairi ne, ba ni labarin menene ka gani a mafarkin naka. Annabi Yusufa sai ya ce, ya baba, ai gani nai samman nan an buɗe ƙofofin sammai, wani irin haske ya hasko duniya. Wannan haske sai na ga ya haska duduwar watsin duniya. Ya baba, sai na ga wato koguna na ruwa suna ambaliya, suna wani irin kumfa, suna tashi, suna ambaliya. Sannan sai na ga an buɗe min ƙofofin wato taskokin duniya, an kawo su gabana, an bubbuɗe su. Bayan wannan ya baba, ai sai na ga taurari guda 11. A tare da waƙa sai na ga rana da wata sun faɗi su ne mun sujjada ta ban girma, ba sujjada wacce ake wa Allah subhanahu wata'ala ba. Shine Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauko labarin mafarkin da Annabi Yusuf ya yi da yake gaya wa ainihin mahaifinsa, ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce mana, iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace, ya baba, na ga rana da wata da taurari guda 11 suna yi mun sujjada. To Annabi Yaquba sai ya fahimci to ɗan nan nasa Yusufa akwai wani al'amari mai girma da zai same shi. Me babansa ya ce? Ya ce, ya ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikwatika fayakidu laka kaida, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kada ka bawa shauran ‘yan uwanka labari a bisa mafarkin da kai, saboda me? Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Haƙiƙa shaiɗan wato maƙiyi ne ga ɗan adam, kuma maƙiyin ma wanda yake mabayyani ƙarara. To Annabi Yaquba sai yake ba wa ɗansa shawarar kada ya fallasa mafarkin da ya yi ga ‘yan uwansa. Idan ya gaya musu, shaiɗan zai shiga tsakanin Annabi Yusufa da ‘yan uwansa ya lalata zumuncin da ke tsakaninsu. To a wannan lokaci da Annabi Yusufa yake ba wa ɗan ba mahaifinsa Annabi Yaquba labarin mafarkin da ya yi, ai akwai matarsa shi Annabi Yaquba tana zaune tana jin yadda Annabi Yusufa da Annabi Yaquba suke tattaunawa akan wannan mafarki. Sai Annabi Yaquba ya ce da matarsa, ina umartar ki ko ina shaida miki cewar wannan labarin mafarkin kada ki gaya wa shauran ‘ya'yana baki ɗaya. Ai sai ta ce, na ji, ba zan gaya musu ba. Sai ce, to ki riƙe wannan sirri. Ai wannan mata ta Annabi Yaquba, ai tana tashi ta fita, sai ga shauran ‘ya'yan Annabi Yaquba sun dawo daga kiwo. Ai suna dawowa sai suka zo sai suka tattaru, sai ta gaya musu, take cewa haƙiƙa Yusufa ya yi wani mafarki, kunji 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 duk irin abin da ya gani a mafarki. Sai suka ce, to umma, me kika fahimta da mafarkinsa? Ta ce, ban fahimci komai ba. Sai ɗaya a cikinsu ya ce, to ya umma, ni ina ganin abin da Annabi Yusuf ya gani a mafarki wannan ranar ba kowa ba ne ba illa mahaifinmu. Wannan watan kuma ba kowa bace ba face ke. Taurari guda 11 da Annabi Yusuf ya gani a mafarki, wannan ba komai ba ne ba, ba kowa ba ne ba face mu ‘yan uwansa. Wannan shine abin da Annabi Yusuf ya gani. Don haka nan gaba Annabi Yusufa zai zo ya ce shi sarkinmu ne, shi shugabanmu ne, mu kuma ainihin bayinsa ne. Wannan tasa sai suka ɗauki hassadar Annabi Yusufa sai suka dasa a zuciyarsu. Shi yasa wato hassada wani irin abu ne da yake ɗarsuwa a zuciya.
Idan ba Allah ya riƙe zuciyarka ba, sai ka kasa mallakar kanka akan wannan. Saboda me? Da ka ga Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wani bawan Allah, wani bawansa wata baiwa, in baka mallaki zuciyarka ba, ka dandake ta ba, to ina yanzu sai ta kai ka zuwa ga wata hanya wacce ba ta da kyau. To wannan ta sa ai kawai sai suka fita. Bayan sun fita, sai suka fara tunanin, to yanzu yaya za mu ɓullowa ainihin Annabi Yusufa? Sai suka ce, haƙiƙa mu mun fahimci cewar da Yusufa da ɗan uwansa Bunyaminu su ne mafi soyuwa izuwa ga mahaifinmu Annabi Yaquba, tare da cewar mu ne zarata a gidan, mu ne manya a gidan, ɗebo ruwa mu ne, kiwo mu ne, yo itace mu ne, duk ma'amala ta aikace-aikacen gida mu ne, amma kuma baba ya fi son Yusufa da ɗan uwansa Binyaminu. Sai wani ya ce, tuni ina ganin abin da ya kamata mu ɗauki Yusufa mu je mu kai shi can wata alƙarya, can wani gari, mu je mu yadda shi a can, maganarsa ta ƙare. Sai wani ya ce, a'a, ba haka za a yi ba, ai kama Yusufa zami kawai mu kashe shi, idan muka kashe shi daga baya sai mu damu nemi ne gafarar zunubanmu. Ai suna wannan tattaunawa, sai ɗaya daga cikinsu ana ce mar Yahuza, sai ce a'a, ba kashe Yusufa za a yi ba. Shine Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ƙala ƙa'ilin minhum, ya ce la taqtulu Yusufa, kada ku kashe Yusufa, wa alquhu fi gayabatul jabbe, ku jefa Annabi Yusufa a cikin rijiya, yaltaqidu ba'atu sayyarat, idan wasu makiyaya matafiya suka zo sai su ga Yusufa a cikin rijiya, da sun ga Annabi Yusufa a cikin rijiya za su yi zabarinsa, su ɗauke shi su tafi da shi can, ba mu san su wane ne suka zo ba, ba mu san ina aka kai shi ba. Sai ce, to in dai aikin za ku yi, to ni wannan ita ce shawarata. Sai suka ce, eh, mun yadda, mun amince, haka za a yi. Wani Bayahude ya zo ya tambayi Annabi Muhammadu, ya ce, ya ma'aikin Allah, Annabi Yusufa ya ga taurari guda 11. Waɗannan taurarin da Annabi Yusufa ya gani, ya ma'aikin Allah, in dai kai annabi ne, ba ni labarin sunayen waɗannan taurarin. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya shiru, bai ce da Bayahudan ƙala ba, har Bayahudan ya tashi ya tafi. Can sai ga mala'ika Jibril ya sauko daga Rabbil Izzatu wal Jalal, ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah yana karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka, Allah ya ce ga sunayen taurarin da Annabi Yusufa ya gani a cikin mafarkinsa. Tauraro na ɗaya ana ce masa Jairanu, tauraro na biyu ana ce masa Ɗariƙu, tauraro na uku ana ce masa wato Zayalu, tauraro na huɗu ana ce masa wato Zulfaƙataini, tauraro na huɗu ana ce masa wato Far'u, tauraro na shida, na biyar kai, tauraro na biyar ana ce masa Far'u, tauraro na shida ana ce masa Wasabu, tauraro na bakwai ana ce masa wato Amudanu, tauraro na takwas ana ce masa Ƙabisu, tauraro na tara ana ce masa Misbahu, tauraro na 10 ana ce masa Faliku, tauraro na 11 ana ce masa wato Dauraju. Annabi alaihi salatu wasalam, mala'ika Jibril ya gaya wa Annabi sunayen waɗannan taurari. Bayan Jibril ya gama gaya wa Annabi, ai mala'ika Jibril ya koma ga Rabbil Izzati, Annabi sai ya ce a je a nemo masa wannan Bayahudan. Aka je aka kirawo wannan Bayahude, yana zuwa sai Annabi ya ce, ka tambaye ni dangane da sunayen taurarin da Annabi Yusuf ya gani a cikin mafarki. Idan aka baka labarin sunayensu, za ka yi imani da Allah, ka yadda ni ma'aikin Allah ne? Ya ce, ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah.
Annabi ya ce, to ga sunayensu kamar haka. Annabi sai ya karanto sunayensu kamar yadda mala'ika Jibril ya karanta su ga Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan Bayahude bayan ya ji waɗannan ainihin wato sunaye, ya ce, ƙwarai da gaske ya ma'aikin Allah, tabbas abin da ka faɗa na dangane da sunayen wato taurarin da Annabi Yusuf ya gani, waɗannan shine haƙiƙanin sunayensu, gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam, wannan Bayahude ya gaskata Annabi a bisa waɗannan sunaye na taurari na Annabi Yusuf da ya gani. To waɗannan ‘yan uwa na Annabi Yaquba ai sai suka shiga tararradin tunanin yaya za a yi a ɓullo. Sai suka fara tunanin, to ai kawai a je a ɗauki Annabi Yaquba a Annabi Yusufa, a raba shi da Annabi Yaquba mahaifinmu kenan, a je a yi aikin da duk ake ganin za a yi. Sai wani ya ce a'a, daga cikin ‘yan uwan ya ce, ni ina ganin ba haka za a yi ba, mu je gaban Annabi Yusufa in yana zaune mu yi wasa, idan muka yi wasa Annabi Yusufa zai ji daɗin irin wasan da muka yi, hakan zai faranta masa rai, zai yi kwaɗayin ina ma a ce ya bi mu kiwo don ya ga yadda muke wasa, shi ma ya kasance da mu a cikin wasa. In ya so daga nan sai mu aikata duk abin da muke tunanin za mu aikata. Wannan shawara ta yi, e ta yi. Aiko Annabi Yusufa yana zaune yana tasbihi yana tsarkake Allah. Ai waɗannan ‘yan uwa na Annabi Yusufa, su Lawi, su Yahuza, suka zo gaba ɗaya gaban Annabi Yusufa, ai suka dinga wasa. Yusufa hakan sai ya fara faranta masa rai, yana jin daɗi. Ai Annabi Yusufa kawai sai ya taso, sai yake cewa, ya ku ‘yan uwana, dama haka kuke wasa mai daɗi idan kun tafi kiyo? Suka ce, Yusufa, ai wannan wasa da kaga muna yi, ai wannan ma kaɗan ne, ai idan muka fita kiwo muna wasa, mi tsalle, mi raha, mi nishaɗi, mi munna, mu ji daɗi. Ai Annabi Yusufa hakan sai ya kwaɗaitu a zuciyar Annabi Yusufa. Annabi Yusufa sai ya fara tunanin, to yaya za a yi shi ma ya bi ‘yan uwansa? Sai ya ce, ya ku ‘yan uwana, me zai hana ku je ku tambayi baba, ku ce masa ni ma ina so zan bi ku kiwo? Suka ce, a'a Yusufa, kana ganin baba zai amince? Ya ce, ‘yan uwana, ku je ku tambaya, ina so na bi ku nima in yi wasa tare da ku. Suka ce, to shikenan. Ai sai suka haɗo kai baki ɗaya. Annabi Yaquba yana zaune sai ya ga ‘ya'yansa su 10, ai sai suka zo gabansa, sai suka yi sahu sahu sahu. To Annabi Yaquba duk sanda ya ga ‘ya'yansa sun masa irin wannan zuwa, sun tsaya a gabansa, sun yi sahu sahu, to ya san suna da wata buƙata. Annabi Yaquba sai ce, ya ku ‘ya'yana, menene buƙatar ku? Me kuka zo nema wajena? Me kuke da buƙata? Ai sai suka ce, ya baba, me yasa baka amince mana a bisa Yusufa? Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Qalu ya abana malaka la ta'amanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihu. Ya baba, me yasa baka amince mana a bisa Yusufa, alhalin mu masu nasiha ne ga ɗan uwanmu Yusufa? Sai suka ce, ya baba, ai ka haɗa mu da ɗanka, ɗan uwanmu, mu je mu kiwo, idan muka yi kiwo, mi wasa, mu masu kiyayewa ne ga Annabi Yusufa. Shi yasa Allah sai yake ta ba mu labari a cikin Suratu Yusufa. Suka ce, ya baba, arsil ma'ana gadan yarta wayal ab wa inna lahu lahafizun. Suka ce, ya baba, ka aika mu da Annabi Yusufa mu je mu kiwo, idan muka yi kiwo mu yi wasa, Yusufa ya ji daɗi, idan ya ji daɗi, in ya so mu za mu kiyaye a bisa ɗan uwanmu Annabi Yusufa. To Annabi Yaquba kafin ‘ya'yansa Su zo wajen neman ya haɗa su da ainihin Annabi Yusufa su je su kiwo. Annabi Yaquba ya yi wani mafarki kafin ‘'ya'yansa su zo da buƙatar a haɗa su da Yusufa. Mafarkin da Annabi Yaquba ya yi ya firgita shi, ya ba shi tsoro, ya yi al'ajabi a bisa mafarkin da ya yi dangane da abin da ya gani a cikin mafarkinsa. To me Annabi Yaquba ya gani? A cikin ƙissanmu ta gaba, in Allah ya yarda ya amince, za mu ji me Annabi Yaquba ya gani a cikin mafarkinsa, kuma da ‘'ya'yansa suka zo neman taimakon ya ba su ɗan uwansu su je kiwo da shi a yi wasa, me Annabi Yaquba ya gaya wa ‘'yan uwansa, kuma da ya gaya musu yaya al'amarin ya kasance. To a ƙissanmu ta gaba, insha Allah, za mu ji yadda Annabi Yaquba ya yi mafarki da abin da ya gani a cikin mafarkin nasa. To Allah ya ƙara.